Darling, ka samu waje mana ka zauna, tun ɗazun kake kai kawo. I'm very sure babu abin da ya faru. Insha Allah na ma sun suna hanya yanzu.
You see, ba maganar in samu waje in zauna ba ne. Ya kamata a ce by now su Nadiya sun dawo. You get? Tun da suka kai har wannan lokacin ba su dawo ba, to it means Nadiya ba lafiya ba. And besides, dukansu babu wanda yake ɗaukan waya. Ya za ki ce calm down. Let me just try them for the last time again. Alhamdulillah. Sweetheart. Junior, what happened? Ina ta kiran ku dukan ku ba wanda yake ɗaukan waya. I was so worried. I was disturbed because duk da yake mun riga ku fita, ya kamata a ce mun dawo mun same ku a gidan nan. Amma gashi har mun dawo sai ku ne kuke shigowa yanzu.
Wallahi yanayin aikin ne da ke patient sun min yawa a asibiti, to shi sa ka ga ba su dawo da wuri ba.
God, yanzu ya ake ciki?
Ya kamata mu zauna sai mu tattauna.
Bismillah, bismillah. A'a, me ya faru haka?
Kada ka damu doctor, Nadiya lafiyan ta ƙalau, kuma sannan za ta iya haihuwa ba tare da ta samu wata matsala ba.
No, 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 no. Gaskiya ba zan bar Nadiya ta haihu da kanta ba. Sai dai in za a yi mata CS. Saboda she is too young to experience labor.
Please Baraka, ku kwantar da hankalinku. Don haka za mu iya mata allurar epidural ta haihu ba tare da ta san ma ta haihu ba.
To, alhamdulillah. So tunda ma akwai wannan tsoron me kike ji? Ni kaina yanzu hankali na kwanta tunda akwai wannan daman dai duk tsoron dai irin shi is too young for wannan abin nan ɗin. So ina ganin doctor, I think thank you for this information. Tunda akwai sauƙin to amma dai za mu yi tunani magani.
To shi kenan. Allah ya nuna mana.
Junior, ina ga ya kamata ka leƙa wajenta da Allah ka ɗan kula da ita ko?
Okay.
Yes. So doctor, abin da za mu yi kenan.
To shi kenan, Allah ya nuna mana.
Insha Allah. To sai a kwantar da hankali ko?
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la la la.
Bestie, ina kika shiga tun ɗazu na fito ina ta neman ki ban ganki ba.
Bestie, I'm scared.
Bestie, karki damu. Kin ji? Na yi magana da anti, na yi magana da uncle, za su yi wa Dr. Saudat magana a kanki. Don gaskiya ba sa so ki haihu da kanki.
To yanzu idan na mutu, ya mom da dad za su yi?
Ba za ki mutu ba fa, duka muna son ki, anti na son ki, uncle na son ki, ni ma ina son ki. Ba za ki mutu ba. Sun yi magana akan cewa za a yi miki CS ne, kin ga ba za ki haihu da kanki ba, za ki haihu salin alin kenan. Kin faɗa wa Aliyu kuwa? Kin sanar da shi time ɗin da kike expecting?
To me amfanin hakan? Kwata-kwata he's not showing any concern. Shi fa ya kamata a ce ya kira ba fa ni ba ko?
Gaskiya ne haka ne. To amma dai ya kamata ki faɗa masa saboda ya kamata ya sani dan yanzu faɗan ƙarshe ake yi.
Shi kenan.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wace ce take magana?
Madina ce, amaryar Ɗanladi.
Oh, ke ce sabuwar amaryar kenan.
Ni ce.
Su Zainab an zama uwar gida. To shi Aliyun fa yana ina?
Ya shiga wanka ne. Shi sa na ɗauki wayan kar ya tsinke.
To na gode sosai sosai da kulawa. Idan ya fito sai ki ce masa Nadiya ta kira.
Insha Allah za a faɗa masa.
Okay, Tom, thank you so much. Bye bye.
Okay, na gode. To.
Wace ce ta ɗauki wayar?
Matarsa ce.
A'a. Ni abin yana bani mamaki. Wai ta yaya shi Aliyu yake iya rayuwa da mata da yawa haka? Kuma dukkaninsu yana son su?
Gashi kuwa ka gani?
Ni tunanina ta yaya zai iya rayuwa da su haka?
To ga dai shi ka gani ai.
Yaya, ɗazu ka shiga wanka, Nadiya ta kira ka.
Nadiya kuma? To ko ta samu sauƙi ne? To shikenan, bari zan kira ta. Madina.
Na'am.
Ƙaurin me nake ji ne haka tunda na fito daga wanka?
Wallahi ban sani ba, ni ma tun ɗazu nake ji.
To daga ina wannan ƙaurin yake haka mara daɗi?
Ina ga kamar daga falo.
Kin san me za a yi? Mu je falon mu duba, daga nan sai na wuce. Zainab, me wannan kike turara mana a cikin gida?
Ta zargaɗe ne.
Ta zargaɗe kuma?
Ta zargaɗe.
Ke kuwa me na turara ta zargaɗe a cikin gida? Ba kiya jin ƙauri ne?
A'a, maganin miyagu mana baby.
Miyagu kuma?
Eh, miyagu.
Ke, Zainab, ba na son warin wannan abu. Sannan kuma kin ga Madina ma ba ta son warin sa.
Don haka wannan ya zama karo na farko kuma ya zama karo na ƙarshe da za ki ƙara tarara wannan abun a cikin gidan nan.
Baby, neman lafiyata da nake kuma shi ya zama laifi? Ko ka manta me yake damuna ne?
Ok? Neman lafiya shine aka ce ki shiga haƙƙin mutane. Ki dinga tararawa ɗakin ki mana. Sannu Madina, sannu. Ni zan tafi. Ki hau sama, ki koma sama.
To yaya, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye.
Amin.
Kurwata kurwallahi.
Ah, Fatsima, yaran nan ya gaya miki yadda suka yi da uwar gidansa?
Ya sanar da ni malam. Abin da ya sanya ban maka zancen ba saboda abin ne ba daɗi. Shi mutuwa aure ba shi da daɗi. Kwata-kwata. Shi yasa ka gama ko ma maganan ma ban maka ba.
Ba ta da daɗi, amma kuma lamarin mutanen nan ya wuce gona da iri. Shi ya sa ma na ba shi izinin cewa kawai ya sallame ta. Kawai kowa ya huta.
Ai ni wallahi malam, duk sanda Ɗanladi ya zauna yana bani labarin mutanen nan da irin abubuwan da suke yi masa. Wallahi ni sai abin ya ɗaure min kai ya riƙa bani mamaki.
To ai Yahudancin kenan. Ai Yahudawa ne waɗannan mutanen. In ban da Yahudanci, yaya za a yi ka auri mace amma wai sai a ce ta zauna a gidanta, kai mijin kai za ka riƙa binta gidansu? Ina ka taɓa yin haka? Dole kuwa da ita wannan shine mafi a'ala.
Gaskiya dai kam. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi.
Amin.
Wannan rayuwa, wannan rayuwa. Kullum a ta abu ɗaya. Amin alaikum assalam. Shafa'atu.
Na?
Yaya?
Dama na gama komai ne ce bari in zo ga kin gyara ɗakin ki ko in shirin gyara miki.
Yawwa ya albarka, wallahi kamar kin san dama haka na taso babu abin da ne a ɗakin nan. Shiga idan kika gama gyara min ɗakin. Kina ji ko? Ki je ki ɗora min abinci.
To.
Yawwa ya albarka.
Haba baiwar Allah. Me yasa ki haka? Dan Allah dan Annabi ba ki jin tausayin yarinyar nan? Ya za ki riƙa ta sa ta aiki ta yi nata kuma ta zo ta yi naki? Ke ba za ki ji nauyi ba irin wannan?
Malam, ni fa matsala ta da kai kenan.
Na'am.
To me ya naka a cikin wannan al'amari? Tsakani da Allah. Yarinyar nan ba fa zuwa ne na kirawo ta ba, na ce zo ki min aiki ko zo ki min kaza ba. Ita da kanta kana gani fa ta zo fa. Kuma shine laifi dan na ce ta yi min shara?
Amma dai ya kana ai wani abin ce. Gaskiya ne haka ne sai dai in samu miki yar aiki.
Au saboda tana min aikin to shikenan ka ɗauko 'yar aikin.
Oh. To mai da kuma.
Dan ni ban ga abin da zan raba aiki da shi ba a nan wurin.
Abba.
Da wannan ya ne zan raba aiki ko ya aka yi?
To ayi haƙuri. Mai da kuma da Allah wasa nake dawa.
Sannu Zainab.
Yauwa ke ma sannu. A'a, wai ciki zaki koma? Don Allah ki ɗan ɗaga wa ɗakin nan ƙafa mana.
Wallahi kaina ne yake ɗan ciwo. Na sauko zan ɗora girki ne ma na kasa. Zan koma in kwanta.
Allah sarki, Allah ya ƙara lafiya. Ta, lallai.
Ni fa mama kira ne na sanar da ke, saboda wallahi hasashi na kaman zai zama gaskiya. Baki ga ba da na yi turaren miyagun nan, yanda hankalin Madina duk ya tashi a gidan.
Yanzu wato ke Zainab, duk abin da nake gaya miki yana shiga ta kunninki na hagu ne yana fita ta dama. Ba na faɗa miki kan na sake jin wannan maganan ba ne? Wai me yasa ke ba kya jin magana ne? To wallahi a kul na sake jin wannan magana. Sha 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 mara hankali.
Ta, wai ana ganin gaskiya a rufe ido saboda ana tsoron magana? To wallahi ni ba wanda nake tsoro akan wannan matsalar, sai dai duk abin da zai faru ya faru. Ba zan yadda ba.
Amaryata, ya aka yi? Ko har kin fara kewata ne?
Yaya, asma ta ta tashi.
Subhanallah. Garin ya hakan ta faru?
Ban samu na yi girki ba, don Allah ka zo mana da takeaway.
To shikenan. Garin nan zuwa gidan yanzu.
To shi kenan, sai ka ƙaraso.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikas salam.
Ah, baby, ka dawo?
Na dawo.
Sannu da zuwa.
Yawwa. Ya na ganki a nan ke kadai? Ina Madina take? Ya jikin nata?
Au, ba ta da lafiya ne?
Zainab, kina zaune a gida ɗaya da mutum, amma ba ma ki san bashi lafiya ba. Wai Zainab, wani irin hali ne haka kike yi ne?
Amma dai baby, ka san Madina ba son mutane take ba ko? Ita da ko fitowa ɗaki ma ba ta yi, ta ya za a yi ni na san ba ta da lafiya?
Gashi nan. Ga naki. Ki da sai.
Ina ga dama bana falon, wucewa zai da kayan shi. Ya je ya haɗa duka da nawa da nata duk ya haɗa ya kai mata.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Yaya, sannu da zuwa.
Yawwa, sannu Madina. Yaya jikin naki?
Da sauƙi. Na ma warware.
To Allah ya ƙara miki lafiya.
Amin.
Dan Allah ki dinga kula. Sannan kuma ki dinga avoid ɗin duk wani abu da zai dawo miki da wannan ciwon. Hmm?
Zainab, kamar tafarnuwa na ji a cikin wannan abincin.
Eh, mama ce ta ce na riƙa amfani da ita, saboda maganin miyagu ce, tana kariya sosai.
Ai ko san ba na cin tafarnuwa. Dan yanzu ma baki ji yadda na ji ba da na sa wannan abincin a bakina.
Haba baby dan Allah. Yanzu wannan 'yar tafarnuwar ce za ta hana ka ci wannan abincin? Yanzun nan fa ka gama faɗin kana jin yunwa.
Tabbas yunwa nake ji, amma ba zan iya cin wannan abincin ba. Ba zan iya cin tafarnuwa ba, yanzu ma baki ji yadda nake ji ba. Ba zan iya ci ba, ba zan iya ba.
Abinci ne na kawo miki saboda na ga baki sauka ba.
Wallahi na gode sosai, kuma kamar kin san azumi na kai, yanzu nake tunanin abin da zan ɗora in ci. Ya na ga kin zauna kuma ina kika baro mai gidan?
Yana ƙasa, na ɗan zo ne mu taɓa fira. Ke ba kya fira ne?
Haka ne.
Lafiya kuwa?
Warin tafarnuwa na ji, kuma ba na son ta ko kaɗan.
Saboda me? Ai kuwa magani ce sosai.
Wallahi ba zan iya ci ba. Haka Allah ya ni ba na ƙaunar ta ko kaɗan.
Yanzu ba za ki ci ko kaɗan ba ne? Yanzu fa kika gama gaya min yau kin kai azumi.
Yanzu ma inda na ci baki ji ba taso min yake yi.
Mai za mu faɗi godiya ce jama'a suke sun zama gada. Yanzu Annur su ne gaba, kowa ya gwada za ya tantance nasu ne.
Yan uwa da abokan arziki, barkanmu da wannan lokaci. Sako daga cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine Center, sunana Ibrahim Suleiman. Wannan cibiya ta mu kai tsaye ta karkata akalar bincikenta akan matsalolin al'aura ga maza da mata, kama daga maza masu fama da matsala na istimna'i, masturbation. A yanzu wannan cibiya ita ce lamba ɗaya a kaf arewacin Najeriya wajen magance matsala ta istimna'i da maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance matsalar kankancewar gaba ko saurin inzali ko matsala na toshewar prostate ko matsala na ƙarancin mani.
Annur Islamic Medicine muna da ingantattun magunguna da kuma kayan aiki domin kula da lafiyar ku.
Don't forget that this medicine is purposely produced to treat masturbation problems for men and women particularly. Muna albishir ga jama'ar ƙasar Kamaru da kuma ƙasar Benin, cibiyar Annur na nan tafe in Allah ya yarda. Muna da sabon ofis da muka buɗe a birnin Accra na ƙasar Ghana, a nan anguwar Fadama gaba da gidan Chief Imam, da kuma birnin Lagos a nan anguwar Agege Marcus da kuma Road number 61. Sai birnin Yola inda muka buɗe ofis a nan Zaranda Street daidai gidan kifi. Sauran ofisoshinmu kuma a faɗin Najeriya da Nijar jama'a sun san su. Jama'ar garin Arlit muna da ofis a nan daidai Kasis Merami. Jama'ar birnin Niamey, Maradi, Doso, Agadas da kuma Difa duka muna da ofisoshi a waɗannan gurare. Kai tsaye ka ɗauki waɗannan lambobi. Kada jama'a su manta, muna magance matsala na rashin aihuwa ga maza da mata da kuma matsala na hawan jini ko matsalar jinnu in Allah ya yarda. Domin sanin sauran cututtukan da muke magancewa, kai tsaye kuna iya ɗaukan waɗannan lambobi domin tuntuɓar mu.
Jama'a ku sani ana samun ingantattun magungunanmu ne a halattattun ofisoshinmu.
Annur Islamic Medicine babbar
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Inuwa Iliyasu.
Sunana Dr. Muhammad Sani.
Wannan cibiya tamu tana binkito muku magunguna ta ƙarƙashin littattafan addinin Musulunci. Da wannan cibiya tamu ta Al-Yusra tana bayar da magunguna kamar cutar HIV. Mun ba da magani an sha, an warke. Ina masu fama da matsalar istimna'i wanda yake haifar da cututtuka guda 22 a jikin ɗan adam, kamar rashin haihuwa, tsinkewar maniyyi da Idan kuma ciwon ya yawa, yakan taɓa ƙwaƙwalwar ɗan adam.
Ina masu fama da matsalar sanyi? Domin shi sanyi sunansa ne ɗaya, illolinsa suna da yawa. Akwai sanyi mai riƙe baya, backbone, akwai na mara infection, akwai na ƙashi rheumatism, akwai na gwiwa joint pain, akwai kuma sanyi na gonorrhea.
Ta fannin masu fama da ciwon ido kuma ciwon hanta ABC, ina masu fama da ciwon ƙoda da kuma cutar asma.
Ina masu fama da tsohon karaya ko tsohon targaɗe, ina masu fama da hawan jini ko mataccen kitse, rikicewar al'ada ko ciwon zuciya da gyamban ciki bi ma'ana ulcer. Ina masu buƙatar su daina shaye-shaye.
Ina masu fama da matsalar ciwon tsagen jiki ko ciwon daji ko kuma matsala ta iyali. Ina masu fama da sihiri ko sammu ko kuma jifa, rikicewar kasuwanci ko kambun baka.
Ina masu fama da ciwon siga, sikila da basir mai tsiro ko mai zubar da jini. Ina masu fama da zazzaɓin malaria da shawara bi ma'ana typhoid. Ina mata masu buƙatar yin aure.
Ina masu fama da fitsarin kwanci ko kuma matsalar hadda a wajen karatu.
Cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu, mukan duba mutum mu ɗora shi kan santar maganin da ya dace da jinyarsa da izinin Allah.
Za ku samu babbar cibiyarmu a birnin Kano, titin gidan Zoo wato Zoo Road, daidai gidan man Total, Royal 2 Plaza wanda yake kallon Hockey Police Station, saman Bene, shago mai lamba 5B.
Za ku samu reshenmu da ke cikin garin Maiduguri, Gwange Junction Makabarta, Marhaba Plaza, saman Benin, shago mai lamba 2. A cikin garin Kaduna za ku same mu a Ahmadu Bello Way da ke cikin Mangal Plaza, saman Benin, shago mai L99. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction Barda Way, AU Faruk Boutique, saman Bene. Cibiyar Al-Yusra Islamic Medicine a shirye take gurin tura muku sakonnin magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
A ƙasar Nijar muna Maraɗi, kudu da masallacin Jingile.
Sannan akwai albishir ga 'yan ƙasar Nijar cikin garin Maraɗi. Zan zo da kaina domin bayar da taimako na magunguna kan tsari na addinin Musulunci. Lambobin da kuke gani kan bidiyon nan da iya su kawai za ku yi amfani, su ne na kamfanin cibiyar Al-Yusra. Wannan akawun lambar da kuka gani iya su muke amfani da su a cibiyarmu ta Al-Yusra Islamic Medicine. Idan kuka ga wani bayan wa'annan ba namu ba ne.
Cibiyar Al-Yusra tana alfahari da ku.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maraɗi. Wannan jawabi da zan yi ma bayan Allah wanda Allah ke jarabta da masiwa ta ciwon jinnu baƙi iska. Allah ya kawo waraka, Allah ya kawo sauƙi. Ciwon duniya in ba na asibiti ba na baƙin iska. Wannan jawabi da nake yi, idan mai baƙin iska yana nan yana kallo na a yanzu haka, idan ya kalla in dai akwai iska, baƙin iska cikin jikin shi, zai ji faɗuwar gaba ko zanzana ko ya yi wani ƙara ko ya faɗi, saboda ya ga abin da ke tada mai hankali, saboda iskan ya san kowane ne. Kuma haka Allah ya halicce ni, ban koya ba, ba a koya mana ba, haka Allah yake yin al'amuran shi. Sannan in Allah ya yarda, idan kana fama da masifa cikin jikinka, jarabtawa ta rayuwa, wanda ko a tura ma ko ka gada, jikinka yana ɗaukar ciwo, kai baka san kowane irin ciwo bane, to da farin kana iya zuwa likita asibiti a duba ka. Idan an ga ciwo ama magani, idan baka ba ga ciwo kuma ka ɗauki wannan lambar ka kira ni ka bani sunanka nan take. Akwai abin sadaka wanda zaka ba da a take, za a gaya maka in akwai ciwo na iska zai zo take a gaya maka nan wurin wuri kaza wuri kaza da naka na cikin jikinka yana ma ciwo, ko kuma a wuri kaza wuri kaza ne iska yake zaune a jikinka. Kenan idan Allah ya sa an tabbatar da iska ne, sai kai ƙoƙari ka je wajen wani bawan Allah wanda ka yarda shi, ba dole sai ni ba. In Allah ya sauke ma mai magani ne na bakin iska na kirki ne, sai ma magani. Wanda ke ƙasar waje wanda nesa sake su da ƙasa ake musu, a take da ƙasa za a yi ma magani a raba ka da bakin iska. Wanda kuma ke konan cikin gari kake, muna cikin gari guda, ta waya za a cire ma iska take in Allah ya so yarda. Da ka kira aka ce maka ga abin da ke da kwai na iska yana cikin jiki, riƙe wuri kaza, da ka riƙe na wurin za iskan da kanshi zai bayani. Aka yi in gama wani aka yi in na gado ne shi zai gai labarin da zai gai, ku kaɗai kuka san shi sai Allah, ne ban san shi ba. Haka Allah ke yi al'amarin shi. Sannan idan ka ɗauki lamba aka ce maka Malam Sabi'u ne, sai ka ce mai maganin shaidanu shi kaɗai. Ni ba haɗa aiki na da wani aiki, maganin baƙin iska ne kaɗai ake yi.
So, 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 so.
Zainab, wannan ba naki ba ne?
Ke, Zainab, sona.
Gani.
Sona. Me kike yi da laya?
Maganin kariya ce.
Kariya? Kariya daga me?
Daga miyagu mana, baby.
Miyagu?
Eh, miyagu.
Miyagu, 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 miyagu. Ni fa na kasa gane wannan sabon halin da kika tsoro a cikin gidan nan, Zainab. Kin tsoro da wasu sababbin halaye miyagu, to su waye miyagun ne?
Kawai dai na tashi tsaye ne saboda magauta, miyagu da koma waye yake so ya ga bayana. Wannan matsalar da nake ciki da koma waye ne da yake da saka hannu a ciki, wallahi ba zan sarara masa ba. Ehe.
Wani kan ko yaya in tambaye ka mana. Wace kalar cuta ce take damun Zainab da take yawan magana a kai?
Sweetheart, kun yi magana da Dr. Saudat kuwa?
A'a.
I think, okay, na zata ɗin kun yi because I'm thinking, ya kamata mu tuntuɓe ta akan process na yin CS ɗin nan, saboda kin san yadda naƙuda take, kada abin nan ya zo ya taso wa yarinyar nan gaba ɗaya mu zo mu shiga wani hali.
Gaskiya ni ma na yi wannan tunanin. Gwara ma a zo a yi wa yarinyar nan CS ɗin nan kowa ya huta. Ita ma ta huta, mu ma mu huta.
So what do you think? Tun ce baki mata magana ba kuma.
Ina ganin the best thing shine ka kira ta a waya.
Yeah, okay. I think so. Gaskiya in dai she is less busy ya kamata dai kan, amma wannan abun abu sai karatowa yake yi. Kin san ke tun da kika ɗan ji jiki, amma ina tunanin kamar kin manta.
Uncle. Nadia.
Me ya same ta?
Nadia ba ta motsi.
Kamar ya?
Ba ta motsi.
Tabbas cutar olsa wato gyambon ciki shu'umar cuta ce, amma ba gaskiya ba ne cewa ba a warkewa daga ita. Idan ka ji gudu to sagudu ne bai zo ba. Domin tabbatar da hakan, yi amfani da wannan sahihin maganin wanda cibiyar Najila Natural Health Care Center take samarwa mai suna Ulcera Alleviata. Maganin yana da ƙarfin tasirin warkar da wannan cuta duk tsananinta, ko wadda take faruwa a bangon ciki, ko wadda take faruwa a bangon hanji, ko wadda ƙwayoyin cuta na Helicobacter pylori suke haddasawa, ko kuma wadda yawan shan magungunan na kashe zafi wato non-steroidal anti-inflammatory drugs suke haddasawa, ko kuma wadda stress wato matsi yakan haddasa. Wannan magani yana da ƙarfin kawar da wannan cuta ko da ta kai ga mutum baya iya azumi, yana suma, ko kuma ta rirriƙe masa gabbai, ko ma ta taɓa masa ganinsa. Albishirinku mata masu fama da matsanancin ciwon ciki yayin al'ada, ko waɗanda suke samun rikicewar al'ada, ko kuma waɗanda suke samun zubar jini mai yawa ko bayan al'ada ko lokacin al'ada, ko kuma mata da suke fama da kowane kala na infection, ko kuma mata waɗanda suke fama da wannan larurar da ake kira da fibroid wato wani ɗan tsiro da yake fitowa a cikin mahaifa. Wannan cibiya ta Nigerian Natural Health Care Center ta kuma samar muku da wani ingantaccen magani mai suna Toxa Alleviata wanda yake da ƙarfin tasirin kawar da waɗannan larurai. Domin samun waɗannan magunguna guda biyu wato Ulcera Alleviata da kuma Toxa Alleviata, ku tuntuɓe mu a adireshin mu kamar haka.